Taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.
Mai sauraro, ɗan gyara zama, zan ɗan yi bayanin Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
sahabbai. Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.
Ya kauce hanya, ya taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.
Su ne Allah ya yaba sosai a cikin Ƙur'ani.
Sahabbai.
Su ne manzon ya ce ƙauna ta su ce imani.
Sahabbai.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu na takaitaccen tarihin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Yau muna tare da sahabi da ake kira Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Abu Ubaida, wannan shine abin da aka fi saninsa, ita ce alkunyarsa, amma da ita aka fi saninsa. Amma sunansa Amir, sunan mahaifinsa Al-Jarrah. Haifaffen garin Makka ne, an haife shi hijira tana da kimanin shekara 40 kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma ya musulunta a farko farkon da'awa. Da dama malamai suka ce da wuya iya lissafa mutum 20 waɗanda wato baka cewa Abu Ubaida baya cikinsu waɗanda suka fara shiga musulunci. Ma'ana dai za a lissafa mutum ɗaya, biyu, uku zuwa 20 a wannan tsakanin, to yana cikin waɗanda suka fara musulunta da ba su wuce mutum 20 ba a duniya kaf a cikin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan ƙwarai da gaske falala ce, domin yana cikin waɗanda suka riga fara shiga musulunci. Sannan kuma a Abu Ubaida radiyallahu anhu, bayan ya musulunta ya lizinci zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya yi hijira zuwa Habasha, sannan kuma ya sake yin hijira zuwa Madina. Da haka duk waɗannan kaga hijirori ne waɗanda su ibadoji ne masu girma da Allah ya azurta shi da samunsu. Sannan kuma dukkan wani yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je, to Abu Ubaida Amir ibn Jarrah ya je. Kuma yana daga falalarsa shine yana cikin al'asharatul mubashshirun bil janna, ma'ana yana cikin sahabbai guda 10 wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su certificate ɗinsu na shiga gidan aljanna tun daga nan duniya. Da haka wannan falala ce ƙwarai da gaske. Sannan kuma bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, zamanin Abubakar, da shi aka buɗe, aka yaƙi waɗanda suke ridda, aka yaƙi su Musailamatul Kazzab da makamantansu. Zamanin Umar ɗan Khattab, nan ma ya ba da gudunmawa wajen yaɗa wannan addini da buɗe garuruwa da dama. An naɗa shi kwamanda a yaƙoƙa daban-daban. Da haka ya je yaƙoƙa daban-daban a zamanin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abu Ubaida Amir ibn Jarrah, da ƙarshe ma Umar ɗan Khattab ya naɗa shi a gwamna a Sham, ya zama shi ke kula da nan ɓangaren a yankin Sham. To a nan ne ma a wata shekara, shekara ta 18 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin Umar ɗan Khattab shine khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai wata annoba da ake kiranta da Amwas sai ta ɓarke a wannan yanki na Sham a wancan lokaci, wanda wannan annoba a tarihi yana rubuta ta saboda an daɗe ba a ga annoba da mutane ɗan adam ya mutu kamata ba, domin ana kiyasin akalla a wato sama da mutum 90,000 sun rasu a wannan annoba ɗin. A lokacin Anas ɗan Malik yana da 'ya'ya da yawa. Anas ɗan Malik ya yi 'ya'ya sun fi 100, amma a cikin kwana 3 sai da 'ya'yansa guda 83 suka rasu a cikin wannan annoba ɗin. To shi ma Abu Ubaida a wannan sanadiyar wannan annoba ɗin Allah ya karɓi rayuwarsa. Da haka a nan yankin Sham, wani gari da ake kira Urdun, a nan ne inda aka binne gawarsa. Allah ya ƙara yadda ga Abu Ubaida Amir ibn Jarrah radiyallahu anhu tare da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu cikin waɗanda suke ƙaunarsu da yi musu addu'a ta gari, ya tsare bakunan mu daga aibata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kauce hanya ya taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.
Mai sauraro, ɗan gyara zama, zan ɗan yi bayanin Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
sahabbai. Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.